Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Halin Mutum, kashi na 20, Bismillahirrahmanirrahim. Tausayi, tashin hankali da fargaba suna nan a bayyane kan fuskokin kowa na cikin falon. Ɗan sandan ne ce, "Babu kowa a gidan, ina ganin sun gudu. Yaya za a yi da rubuta report? Na gabata cikin hayyacinta." Kai, ka daina ihu fa, Hamma na bacci yake yi. Ku fita don Allah, ku bari yayi bacci mai daɗi mana. Baya son ana damun sa yana bacci. Ta faɗa tana shafa fuskarsa tana murmushi. Sai Hajiya ta koma ƴar kallo domin kamar Uwani ba ta cikin hayyacinta. Dorewa ta tana ƙoƙarin janyo Uwani jikinta, Uwani na fusgewa tana kallon Habib kamar zai yi mata magana. Hajiya, wai kuka kike yi? Hamma baya son ya ga kina kuka. Goge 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 hawayenki Hajiya, baya son kukanki wallahi baya so. A tsawace Hajiya ta ce, "Salma, baba ya rasu, ya tafi inda ba a dawowa." Kafaɗa ta miƙe kamar wata yarinya goye ta ce, "A bacci yake yi, bacci kawai yake yi, ba zai tashi in ya huta." Ta faɗa tana murmushi. Hajiya ta miƙe tsaye ta miƙar da ita tsaye ita ma ta rungume ta. Uwani ya isa, mu je gida mu je. Ba zan rabu da Hamma ba, eh zai taho da Abu ne da Hassan ki binne mu je. Cikin maye ta ce, "Hajiya, bacci yake ba zai bar ni ba, alƙawari ya yi min." Nan ta sume a jikin Hajiya. Motar asibiti aka kirawo domin kwashe waɗanda suka raunata da Ummu a mota aka tafi da Habib. Idan ka ga ahalin Abi dole ne ka tausaya musu. Kafin wayewar gari lamarin ya bazu a ko'ina an kashe Habib har gida, aka bi shi aka kashe shi, kuma ana zargin tsohuwar matarsa ce Aisha. A can asibiti kuwa likita ya gaya musu Ummu bari ta yi na cikin wata 2, sannan bata ma san waye a kanta ba, ta shiga cikin shock. Kafin ƙarfe 10 'yan Gombe da Billiri sun iso garin Kano cike da tashin hankali. Da yawa ba su yadda Habib ya rasu ba, sai da suka zo gidan suka gan shi sambal an masa sutura. Karatun Alƙur'ani ake yi masa, kowa kuka yake yi. Habib mutum ne mai haƙuri da hankali da tunani. Akwai zumunci, ba shi da abokin faɗa. Ko abokanan kasuwanci babu wanda yake dabi da shi saboda ba shi da ruko samsam. Kowa ya buɗe baki, alkhairin Habib yake faɗa. ‘Yan uwansa mata kuwa, Adda Husaina ta kasa daina kallonsa, a kwance kamar zai yi mata magana. Hawayen ta share da soma magana. Ashe sallama ka zo ka yi mana jiya da daddare baba. Allah ya ji kanka ya yi maka rahama. Allah ya duba bayanka, mun yafe maka duk da baka yi mana komai ba. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa maganar. Abin tausayi dukkaninsu. Hajiya kuwa carbi take ja kawai tana jijjiga kai. Hawaye na bin kuncinta. Addu'ar wucewa lafiya kawai take yi masa. Aka zo tafiya da shi ta riƙe fuskarsa kamar zai ce Hajiya. Dakta, hawaye ta share ta ce, "Na yafe maka Habib." Haka ta danne hawayenta, koma ta da baya ta zauna. Su mami da Yafindo har ma da dada duk suna wurin. Ba su da abin yi wa Habib da ya wuce addu'a. Ai ta Habib ta yi kyau, babu wanda ya faɗi wani mugun hali nasa. Ya rabu da iyayensa lafiya, mutum mai zumunci da adalci. Har lokacin uwa na gadon asibiti bata san inda kanta yake ba. Aisha bata samu barin garin Kano ba kasancewa jirgin yamma za ta bi. Zagaye ɗakin kawai take yi cike da tashin hankalin kar a kama ta, domin zuwa yanzu ta san kowa ya san abin da ta aikata. Ita ba barazana take wa Habib, bata san cewa ta harba kunamar bindiga ba. Niyyarta ta gama tsorata shi ta saka ya yadda a maida auren su, sannan ta saka na ta'ala ya keta haddin Uwani. Bakin cikin hakan ya sa ya saki Uwani. Fadarta ta dawo hannunta kamar da. Abin da ya faru shine bayan sun kasa buɗe ɗakin suka sauka suna tambaye sa yadda za a buɗe ɗakin, ya ƙi ya gaya musu. Suka ci gaba da dukansa. A garin haka ne a fusace ta manna masa bindiga a ciki. Tana ihu idan bai faɗa ba sai ta kashe shi. Habib kuma ya kafe ba zai faɗa ba sai ta kashe shi. Shi yana son matarsa kuma ita ce za ta yi masa takaba ko yau ta kashe shi. Ita ce ta faɗi shi ne da riba. Ba ta sanya aka yi ba kawai ta ce tun da aka ce ka je can za ta biyo ka. Ta harbe shi cikin fushi. Ashe da gaske ta harbe shi. Ba shi suka gudu sun ma manta ba san yadda suka yi suka kashe Uwani ba. Saboda ta gansu kuma ta shaida su za ta iya kai ƙararsu. Har aka yi sadakar uku, Ummu bata dawo hayyacinta ba. Sai a washe gari tana tashi ta ga Dada a gefenta da mamin Haidar. Mami, ina Amma Habib? A ba su yi mai komai ba ko? Mami ta miƙe tsaye ta je kusa da ita ta zauna. Ta riƙe hannayenta biyu ta ce, "Ke musulma ce, ki yi tawakkali. Kin sani na sani babu mutuwar wasa.
Mutuwa ɗaya ce, mutuwa gaskiya ce. Habib ya riga mu gidan gaskiya, mu ma wata rana inda ya je nan za mu je. Saboda haka addu'a ya kamata ki bi shi da shi, ita ce kaɗai saka yadda za ki yi masa. Kanta ta cusa tsakanin cinyoyinta a kan gadon ta saki kuka. Babu wanda ya hana ta sai da kukan mai daina fita. Sai ajiyar zuciya da shashsheka. Ba ta baki kawai suke yi a ɗakin. Allah ya ji kanka Hamma Habib. Allah ya sa ka huta. Allah ya sa ka huta. Allah ya sa ka huta Hamma. Allah ya yafe maka, ni dai baka mun komai ba. Amma ka yi min na yafe maka, ba zan manta ka ba, ba zan daina son ka ba. Da daddare aka sallame su, kai tsaye gidan su Habib suka isa. Gidan shiru, daga su sai su, an gama zaman makoki. Kan ƙaramar kujerar da Habib yake zama a koda yaushe ta ƙura wa idanuwa. Tuni idanuwanta sun cika tab da hawaye, kawai hangensu take yi a cikin idanuwanta. Hamma Habib, dama na gaya musu kana nan baka mutu ba, ni kake yi wa wasa. A Dausaina ce ta ja hannunta da ƙarfi. Kar mu haka da ke ƙanwata, baba ya tafi ya tafi ba zai dawo ba. Rungume a tatti tana kuka, hakan yasa su ma suka sa kuka. Cikin kuka ta ce, Hajiya, Abi, Adama ya ce na gaya muku, ku yafe masa, yana son ku yana ƙaunar ku. Mun yafe masa, babu abin da ya mana. Da gudu yan biyu suka faɗo kan Ummu suka zauna. Anti, wai Daddy ya daina kai mu shan askirim? Ina ta tambayar su sweetheart ina Daddy, ba ma ganin sa. Sun ce yayi tafiya bayan zai dawo ba. Hussaini ya ce ni dai za a yi carry day a makaranta kuma ina so Daddy ya zo ya ganni na saka kayan lauyoyi. Uwani bata san me za ta faɗa waɗannan ƙananan yara ba, bata san me za ta ce musu ba, ba za ta iya ce musu mahaifinsu ya rasu ba. A hankali ta share hawayenta ta ce, A'a, ai ga Daddy Hussein ko za su zo su gani. Ku yi ta yi wa Daddy addu'a in kuka yi sallah. To anti. Daga nan suka tashi suka tafi ciki suna tsalle. Yara kenan ba su san komai ba. Mami na ba samu Hamma na ba ko? Ban same shi ba, amma muna ƙoƙari a same shi. Duk da bamu san yana ina ba. Allah ya sa yana lafiya. Allah ya bayyana mana shi cikin aminci. Amin, amin suka amsa. Ki je ki kwanta Ummu, kina buƙatar hutu. Ba na jin bacci Adda, ba zan iya ba. Sallah zan yi, addu'a zan yi wa Hamma Habib, Allah ya kai haske kabarinsa. Kowa ya amsa da amin. Ta miƙe da zumbulelen hijabinta ta yi ɗaki. Da tausayi kowa ya bi ta da kallo. Duka duka watanni nawa da yin auren. Kamar yau ne aka yi auren? Ya an wayi gari babu mijin babu ɗan sai ita kaɗai. Haka rayuwar take dama, babu wanda zai dawwama. Kuma Allah baya barin wandon wani ya ji daɗi. Daga ranar da lokacin ka yi sai ajalinka ya riske ka. Babu makawa, babu wayo, babu dabara, sai an tafi. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya ya sa mu gama da duniya lafiya. Manchester. Maryam ce zaune kan kujera a wani otal ita da Haidar da ma wasu abokanan sana'arsu, da alamun tattaunawa suke yi game da kasuwancin da za su yi. Haidar na kame yana kallon yadda ake nuna blueprint na zanen. Duk da Maryam ta bule su da hayaƙi. Hakan bai sa yi mata magana ba, amma tabbas warin ya dame shi. Ko ya ce ya dame su duka. Hannunsa ya zare daga aljihun wandonsa ya gyara murya ya ce, Sanda, ko za ki haƙura da zuƙe-zuƙen nan ki ɗan da kin faɗa mu. Ajiyewa ta ce, I'm sorry all. Nan suka ci gaba da sabgoginsu. Bayan sun kammala bata tafi ba, kowa ya tafi ya bar su daga ita sai Haidar. Kallonsa take yi kamar za ta haɗiye shi. Ya dai? Murmushi ta ce, A'a, babu komai. Kawai ina kallon baiwar da Allah ya maka na zati da kyau. Wai shin kana kallon madubi ma kuwa Aliyu? Ba ni daɗi da kallon madubi Sanda, I'm okay. Ki manta ni namiji ne, ba ni da abin kalla a madubi? Ya kamata daga yau ka dinga kalla, saboda ka san irin kallon da muke maka ba na wasa ba ne. Ba ki da dama Sanda, tashi mu tafi. Ba zato ba tsammani ji ta kamo hannunsa. Juyawa ya kalle ta da tuhuma. Aliyu, har yau ba za ka duba lamarin soyayya ta da kyau ka karɓi tayin soyayya ta ba? Ya kamata ka dubi lamarina. Ko baka aure ni ba, za mu yi rayuwa a haka. Sanda kenan. Ta yaya kike so gina lamarin da ba zai kai ga cimma nasara ba? Wace iriyar soyayya kenan kike so mi shan minti? Limshe idanuwanta ta ce, A'a, ban ce shan minti ba, amma ina so ka sani ko baka aure ni ba zan iya zama da kai. Komawa ya zauna a kan kujera ya ce, In faɗa miki gaskiya? Ina sauraron ka. Ba na son ki. A baya ma na gaya miki. Haka yau ma na kuma gaya miki. Amma ina ganin girma da ƙima ki ta kasancewar ki mace kuma abokiyar karatuna. Na sani a baya mun yi ƙuruciya. I got carried away.
Amma in san asalin me so, me kuma ƙauna. Na ga na ba wata zuciyata da ruhina ke har ma da gangar jikina. I believe ba sai an yi aure ne ake gane so ba. Ya cika. Ba wasu labaran soyayya ba su da ƙarshe. Ki ɗauka wadda kike min nake yi mata, haka ne. Ina son mu yi maintaining ɗin dangantakar mu. Aliyu, ba za ka taɓa canzawa ba. Anya kuwa akwai wani irin ka kuwa a doron duniya? You are bold on open. Ba ka ganin rashin amsa tayina zai iya saka na ƙwace kwangilar da na bawa kamfanin ku? Murmushin da ya kuma yi sannan ya miƙe tsaye ce, Sanda, idan kin cinye kwangilar, da an ba mu da rabanta ne, ba ƙarshen rayuwarmu ba ce. Sai da ke ce ma za ki yi asarar aiki mai inganci. Ban san me Allah ya tsara min ba, na bar ki lafiya. Ya sa kai ya tafi ya barta a wurin. Bayan su tafi da kallo tana mamakin taurin kai irin na Aliyu. Bayan wata ɗaya da rasuwar Habib, Abi da kansa ya kuma kai ƙara station domin a kwato ɗansa haƙƙinsa. Sai da 'yan sandan sun buƙaci da a zo da Ummu saboda ita ce kaɗai shaida. Kana abin da ya faru ita ce ta ga komai har muka san. Abi bai ƙasa a gwiwa ba ya gaya wa iyalinsa abin da ya yanke, kuma suka ba shi goyon bayan haka. Washe gari 'yan sanda suka zo gidan su Habib a Nasarawa. Uwa ne ta fito da hijabinta kamar yadda yanzu saka shi ya zame mata ibada. Hannunta carbi ne tana ja fuskarta ta faɗa ta yi duhu ma. Zauna ta a kujera suka gaisa da su. Ɗan sandan ya ƙara yi mata ta'aziyya sannan soma tambayar ta abin da ya faru a ranar. Na san Aisha za ta zo kwasar kayanta, shi sa ko da ta zo ban hana su shiga ba, duk da na yi mamakin ganinta a wannan daren, na ɗauka da yamma ko rana za ta zo, sai ta zo da daddare. A lokacin ba mu jima da gama waya da Hamma ba, ya ce min ya dawo amma ya koma zai je ga iyayensa, har nake zolayarsa. Bayan gama wayan ne na ji kamar hayaniya a waje, sai na tashi domin in ga abin da yake faruwa. Sai dai ina buɗe ƙofar muka yi ido biyu ni da Aisha. Na tsorata amma haka na dake na koma da baya na ce, "Anti Aisha, kina tafe?" Bata ce min komai ba sai ma turin da ta shigo tana rangaji, tana kuma taunar cingam. Sai na ji ta ce min, "Ina mijinki yake?" Na ce mata baya nan amma yana hanya. "Oke, kai ku shigo ciki." Wallahi ban ɗauka ba ta da hankali ba sai ranar. Maza ne su huɗu suka shigo duk fuskokinsu a rufe su. Haka ya saka na suke salati na kuma koma da baya hannu da fa ƙirji. Anti Aisha, su waye waɗannan? Idan masu kwaye su kaya ne kice su koma waje su jira har mai dawo. Kin ga bai dace su shigo min falo a haka ba. Dariya ta suka haka su ma ta kuma kallo na ta ce, "Wai ke da gaske wuya ce ko kuma a'a kina so ki yi min wasan kwaikwayo ne? Sai miki kama da masu kwashe kaya waɗannan? To zuwa ne na yi maganin ke da mijin naki. So nake na kai ku ƙasa a yi mutuwar kasko ni da ku." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una na faɗa. Na yi sauri na ɗauko wayata domin na kira taimako. Sai ko ta riƙe na ta ɗaga wayar tawa tana ringin amma bai ɗaga ba. Marina ta fara yi kafin ta maka min ƙasan bindiga a goshina. Na faɗa a wurin na suma. Ko da na dawo cikin hayyacina sun ɗaure min hannu ta baya. Ba a jima sosai ba Hamma ya dawo shi ma suka rufan masa. Kun san sauran labarin. Likitan ya jijjiga kai da kuma tausayin bayin Allah. Na yi miki alƙawarin bi miki haƙƙin mijinki. Ko a ina suka ɓuya za a kamo su. Shi na ta'ala ki kwatanta mana garin da sunan gidan nasu za mu ɗauko shi. Na gode Sufeto, Allah ya baka nasara. Don Allah kaka ƙyale ɗayansu. Ina so a yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata wa Hammana. Insha Allah jinin Habib ba zai tafi kawai ba. Da wannan wani sanyi a ranta, insha Allah sai Aisha da abokanan ɓarnarta sun je inda mijinta ya je. Sun raba ta da mijinta, sun raba 'ya'ya da mahaifinsu, sun raba iyaye da ɗansu, sun kuma raba ɗan uwa da 'yan uwansa, ba za su taɓa yafewa ba. Tuna aka shigar da ƙara Aisha kuma da gayya aka saka hoton Aisha a kafofin sada zumunta domin a samu wani bayani daga waɗanda suka santa. Ɓaro-ɓaro aka ba da sanarwa ana neman sunanta Aisha Hadi kuma mazauniyar garin Abuja. Ana zarginta da hayar area boys domin kashe tsohon mijinta har gida da raunata ma'aikatan gidan da matarsa. Duk wanda ya ganta ya kira lambar wayar da aka ba da. Akwai kuma kyauta ga wanda ya yi hakan. Wannan sanarwa ba ƙaramin da hankalin Aisha da yaran ta yi ba, domin kuwa ta gani a wani group ba tare da ɓata lokaci ba kuwa ta fita daga group na WhatsApp ta ma goge duk wani account ɗinta. Tana ɗaki tana tunanin mafita, babu makawa babu wanda zai bata tikiti bare ta bar ƙasar. To da wani kuɗi ma za ta bar ƙasar? Ta kashe su wa yaran da suka mata aiki. A haka ma suna bin ta bashi kuma sun dame ta, musamman ma babban yaron nata Goje da yake ta yi mata Ta yi masa barazanar tona masa asiri. Ba ta da nutsuwa, hankalinta a tashe yake sosai. Ji ta yi an doko ƙofar ɗakinta an shigo, da gudu ta afka ban ɗaki don tsoro. 'Yan sanda ta randa bindigu a hannayensu. Wayyo Allah, ku yi haƙuri, ba da gangan na kashe shi ba, barazana fa na je na yi masa, tsautsayi ne. Kar ku kama ni, kar ku tafi da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Hadi, da gaske abin da ake faɗa ta aikata kisa fa ta yi. Ya za mu yi? Ta ɓata mana suna idon duniya? Mahaifiyar Aisha ke magana tana kuka. Alhaji Hadi kuwa baƙin ciki ya ƙi sakin shi da mamakin Aishan. Ki buɗe ki fito Aisha, mu ne ba 'yan sanda ba ne. Fito, ni ne ubanki Abdulhadi. Nike son ki min bayanin abin da kika je kika yi a Kano. Zan fito Alhaji, zan fito. Amma dai Allah ku saka 'yan sandan nan su koma, na tuba na ba Allah na bi ku. Babu wasu 'yan sanda a nan. Kawai kin tsorata ne shi yasa kike ganin su. Ai dama duk wanda ya ce baya ji ba zai gani ba, zai ki gani ba. Aisha, kisa rai fa kika kashe. Mutum ma kamar Habib me bawan Allah nan yi miki. Wallahi fuskar bawan Allah nan kaɗai ta isa ta hana ki kwanciyar hankali. Alhaji, ba da gangan. Tsawa ya duka mata wadda sai da ta tsorata fiye da baya. Ta buɗe jiki na rawa tana raɓa-raɓa ta fito. Mari kuwa mai kyau shi Alhajin ya zabga mata ya kuma ƙara mata. Allah ya isa tsakanina da ke Aisha. Yau kin bani kunya, kin saka ina kunyar kaina da kaina. Da wani ido kike so na kalli mahaifan yaran nan? Ba laifinki ba ne, wannan matar da na bari ta ɗora ku kan munanan ɗabi'u ita ce da kamashin duk wani iskanci naku. Sai kin bar min gida na Aisha, ba za ki zama silar da 'yan sanda za su shigo min gida ba. Tsohon na ta kasa ta kama kafarsa tana ci gaba da cewa, Alhaji, ka yi min rai, ni waye da zan miki rai, ke ma fa wani kika kashe akan bai miki komai ba. Alhaji, sharin shedan ne. Ke ce shedan ɗin Aisha, ke ce babbar shedaniya. Momi, ki saka baki. Ban san me zan ce ba Aisha, kin gama kulle min baki. Kin kwance min duk wasu notuka masu amfani Aisha. Kin bani mamaki ƙwarai. Duk mugun halina ba zan iya kisa ba. Ba ƙarya ba ne ba, ban ba ku tarbiyya ba. Laifina ne, duk laifina ne. Na ɗauka kin haƙura da Habib, ashe ke baƙar zuciyarki ba ta barki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bana tare da ke a wannan Aisha, bana tare da ke. Wayyo Allah kai cona, na shiga uku. Baki shiga uku ba Aisha, sai nan gaba. Ofisa, ku shigo. Daga Hajiya har Aishan ƙofar suka kalla. Hajiya bata zata zai iya kiran 'yan sanda ba. Bata zata zai miƙa Aisha ga hukuma ba. Alhaji, yaya za ka yi haka? Saboda hakan shine daidai. Haba Alhaji, 'yar mu ce fa, 'yar cikin mu ce fa. Shi yasa nake so a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Ita ma ɗan wasu ta kashe. Hakan shine daidai. 'Yan sandan nan kuwa ta saka mata ankwa a hannu suka ta sake Aisha gaba. Alhaji, baka kyauta min ba. Kai mai rufa Aisha asiri ne. A'a tsaya, babu wata magana da zaki yi min. Duk abin da yaran nan suke rainanki ne. Ke ce kika saka su, ke ke ɗaure musu ƙugu a komai. Ko an gaya miki ban san duk wasu abubuwan da ke kullawa ba? Kina ganin kin kai suna na gun malamai an rufe min baki sai da kika yi da ni? Kin ɗauka Allah baya kallon kowa da komai? Ki je na yafe miki, amma ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Ko wannan damar zan sauƙaƙa miki saboda ina son amaryata ta tare jibi. Alhaji, aure kai? Aure kai kace? Na shiga uku, da wanne zan ji? Da ɗaurin yadda aka yi ko wannan mummunan labarin da ka kuza min? Na gaya miki ki tafi can tsohon gidana na Kaduna. Na bar miki saboda darajar 'ya'yanki. A'a Alhaji, kar mu yi haka da kai. Fita ya bar ta a wurin. Manchester. Da kewa gida ya tashi, saboda haka ya saka lambar mami ya danna sau biyu. Ta yi ringin sai ya kasa ci gaba da kira, ya katse kiran. Ya ajiye waya gefe ya kwanta kan kujera yana kallon sama. Ja waya yayi, lambar Habib ya nema. Sai dai bata shiga ba, ya kuma kira amma bata shiga ba. Tambayar kansa yayi, wai Habib bata shiga ko me yasa? Zuciya tana gaya masa abubuwa da dama game da gida. Da fargaba ya wuni. Ranar ko aikin girki bai yi a gida ba. Har dare yana neman lambar Habib amma ta ƙi shiga. Sai kasa nutsuwa, dole ya kuma kiran layin mami. Mami na ɗakin uwani ta saka ta a gaba. So take ta ci abinci saboda ba ta cin abinci kwata-kwata. Duk ta rame ta yi duhu. Haba uwanin mami, idan baki ci abinci ba yaya za a yi? Ni yaya kuke son na yi kenan? Ba kya son na samu nutsuwa? Wancan ban san a duniya da yake ba. Habib ya rasu, shi nake gani a madadin Haidar nake jin sanyi a raina. Ki ma so ki wata larura ta kama ki? Ba kya tunanin yaranki? Hawaye ta share da ce, yi haƙuri mami, don Allah zan ci, kar ki fushi da ni. In ba kya so na yi fushi da ke, ki ci abincin nan. Zan ci mami, zan ci. Tana cin abinci ne wayar ta kuma shigowa. Duba lambar ta ce, Kinga tun ɗazu ake kira na da wannan layin, na kasa ma gane lambar. To ki ɗaga mana mami. Ɗaga wayan mami ta yi. Kika sani ko mai muhimmanci ne kiran? To bara ni ɗaga kiran. Salamu alaikum. Mami na. Ya faɗa cikin sanyi. Shiru mami ta yi kawai. Mami na, ki yi haƙuri don Allah, ki amsa min. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa.